Sai mu bari haka ina sallah tukunna sai kuma an tambayoyin da suka gabata. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wannan kai kuskure Allah ya ba. Kujeran Makka wadda gwamnati take rabawa mutane, ya halarta mutum ya je aikin hajji kuma in ya je an karɓa? Duk wanda ya baka kujera da aikin hajji ya ce ka je, idan ka je kai aikin hajji ga Allah ya karɓa. Kai wa kai ƙarfi shi ya baka ka je ka yi. Sai dai shi wanda zai bayar din, idan daga dukiyar gwamnati zai ɗauka, to ya kamata ya ɗauki mutumin da ɗaukarsa zai zama amfani ko ta fuskar musulunci ko kiwon lafiya. Ta fuskar musulunci kamar malami da zai je wa'azi ko fatawa ko faɗakarwa da yawa alhazai bayanin aiki. Ta fuskar kiwon lafiya kamar likitoci da za a tafi da su don saboda kula da alhazai ko rashin lafiyar su ko na makamanta. Duk wanda zai zanto akwai hidima da zai bayar, to wannan dan gwamnati ta yi haka ko karamar hukuma ko gwamnatin jiha ba ta yi laifi ba. Amma raba kujeru kawai dan manufa ta siyasa, ba abin da mutum zai wa alhazai idan ya je, amma dai kawai a kai wani, an gane ko? To wannan shine ya zama wato cin amanar jama'a kenan, a ɗauki kuɗin su a kashewa wanda ba wani amfani da zai wa al'umma. Ina ba mun fahimta. Wannan kuma yake cewa idan aka ba shi kuɗi cewa ya je ya biya aikin hajji, kuma sai ya ga cewa yana da buƙatar kuɗin kan waɗansu matsaloli na shi, na haka sai bai biya aikin hajjin ba, sai je ya riƙe kuɗin ya kashe kan wancan abu. Ya halatta ko bai halatta? Aikin hajji da abin da ake buƙata shine iko. Idan ya za ka baka kuɗin wanda ka sami iko ne, ya zama wajibi kai. Idan ka ki zuwa kawai don buƙatar kuɗin ka, yanzu ka kangare ma kiran Allah da yi. Inna Allah ta lillahi ala nas bil baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allah ghaniyyun 'anil alamin. Kalmar wa man kafara, cewa duk wanda yake zuwa bayan ko yana da iko, a madadin a ce wanda yake zuwa sai aka ce wanda ya kafa. Ga magana ce mai kaushi, wato a siffanta kin zuwa aikin hajji bayan ka sami iko da kafirci. Da haka ya kamata ka yi hasara. Kada kwaɗayin dukiya ya sa ka ki zuwa ka sauke farali, musamman idan aikin hajji ke na farko da za ka yi. Shin hadisi ne cewa yau musamman ko yau na hadisi? Ba hadisi ba ne. Ba hadisi ba ne. Cewa wai ranar da aka yi karamar sallah ita ranar da za a yi babbar sallah, wannan ba hadisi ne. Magana ce kawai ta mutane. Na idan mutum ya saci kuɗi sai ya sarrafa su ta hanyar kasuwanci har suka haɓaka, har suka ninku suka zama kamar so 10, kamar miliyan 1 ta zama miliyan 10, 1,000 ta zama 10,000. To ba wai abin da kaɗai ya sata zai mayar ba. Bayan ya mayar da abin da ya sata wanda wajibi ne, to kuma wannan abin da ya hau kai sai ya raba gida biyu ya bayar ga mai asalin kuɗin, sannan ya riƙe rabin shi ladan wahalarsa. Ba da kuɗin da ka samu kuɗi ba, kuma ai ba inda ne ya maka da haka dole kana mutum sai ya ribar ba sai ya mayar da wani ba. Inda mutum shi ya baka da izinin sai ce gashi na baka rancen naira miliyan 1, da je ka yi hada hadar kasuwancin ka, ranar sai ka samu wadata, ko mu ɗauka nan da shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 5 ka dawo, inda ba a san a cewa ba shi ranar da ka samu, dole a sa lokaci da ya dace, sai dai mutum ya kasa ka ƙara masa lokaci. To a nan gurin ko da miliyan 1 ta zama 20, kaga za ka dawo masa da miliyan 1 sai dan shi dama bai sharɗanta ma cewa ka kawo wani. Amma idan na baka da ce gashi ka je kai kasuwanci, amma duk abin da ka samu riba mu kasa ta kashi kaza ta kashi kashi kaza ta wasu, muka yarjejeniya kan haka, kaga wannan daban daban da bashi. Za ka ya kamata mu kiyaye.
Kamar wannan mutum ya saba suna wajen da zai iya wasiya sai an kusa zuwa ne daji kamar da wani kuma kwaso. Zai iya yi wannan kayan a wani kayan da tsarin.
Ita ɗaukar niyyan ita ce fa wajibi sai daga miƙati, amma ba sanya kayan ba.
Ba wankan ba. Wankan ka iya da yin ko da baka je miƙati. Ka gane, sanya kayan ka iya yi ko da baka je miƙati ba. Amma ɗaukar niyya ne sai a miƙati.
Da an ga ana faɗa da yawa.
Sai mutum ya ɗauki niyya. Eh. Ga kayan a jikinka, ana cewa an zo miƙati sai ka ɗauki niyya. Labbaik Allahumma umra. Ma'ana ka kulla niyyan umra kuma bakin ka ya ce labbaik Allahumma umra. Sai ga sai talbiya labbaik Allahumma labbaik shi su gaba dai.
Wani matsala wannan da aka samu tsakanin wajen ɗaukarwa wajen ya yanzu da mu ba ma ɗauka inda wannan matsalar ya kasa magance domin.
Dan ba kana nan ba na fara karatu. Na faɗi shawarwari ma guda biyu. Kila wani ya iya kawo ta uku, kila wani ya kawo ta huɗu, amma ni a iya kasan fahimta ta wannan su ne hanyoyi na magance su. Sauransu. Kuma wannan nauyi ne da ke kan hukumomin alhazai. Wato matsalar mu shine galibin hukumomin alhazan mu abin da suke kirgawa a matsayin nasara a aikin haji shine an ƙwace alhazai duka ba wanda ya kwanta, kuma an dawo daga gida ba wanda ya kasa sadaka a hanya. Amma ba ku waye aikin hajji daidai. Wannan ba a lissafin shi a matsayin abin da za a ce an ci nasara ko ba a ci nasara. Kaga wannan kuma shi ne muhimmanci a kalla. Waye aikin hajji daidai, waye daidai da sunnar manzo Allah, tunda manzo Allah ya khuzu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Ko aikin hajji ku daga wuri na mai yiwa daga wannan shekarar ba zan sake ganin ku. Haka yake da sa. To kaga ya kamata duk yadda za a yi a kwatanta aikin hajji ya zanto na manzo Allah shine nasarar aikin hajji. To wannan ko ba za ta yiwu ba sai an ɗauki zaratan malamai da suke da ƙwazon karantarwa. A nan idan ce zaratan malamai ba na buƙatar manyan malamai. Ba su muke da za a yi wa mutum babban malami ne mashahuri a gari amma baya wa'azi. Ba ya da wani amfani ya zo ya karantar a hukumar. Sai wa wani tsakatsakiyar malami ne yana da ƙwazo yana da himma zai karantar. Dole a kasu kuma a cikin bita da nan an fara da wata 4 ko 5 ko 6 kafin kai gida. Ya kamata ya ma a biyar da waɗansu ƙasashe suke sai in mutum ya ci bita ne sannan za a karɓi kuɗinsa. Haka waɗansu ƙasashe suke da suka ci gaba. Ana dawowa daga aikin haji. Shi kenan sai a fara sanarwa cewa to aikin haji da shekara mai zuwa kaza ne. Kuma za a fara bita daga ranar kaza. Kaga kuma lokacin ya rage saura wajen wata 10. Da aka yi wata 4 ana bita sai ka zo a yi maka jarabawa. Idan ka ci a karɓi kuɗin ka, in baka ci ba sai kai haƙuri sai shekara da idan baka yi aikin hajji ba kar ka je kai asara. Kaga wannan gaskiya da gaskiya ke. Waɗansu ƙasashe ba ma batun ma wai maganar aikin hajjin ba ma mutum ya iya. A ta ƙasar Saudiya ɗin za a ga cewa an yi wa alhazai ma ɗinta ya san ina Maka take, ina Madina take, ina komai take. Sannan yanayin kuɗin ƙasar ma sai an ba su bita a kai. Riyal 1 na Saudiya yana daidai da naira kaza ta Najeriya. Alhazai idan mutum ya biya babbar kujera za a ba shi dala kaza, idan mutum ya biya karamar kujera za a ba shi dala 500. Dala 500 ɗin nan na Najeriya idan ka canza su da riyal ya zama riyal 1800 da kaza. Su kuma wannan kimar su a naira shine dubu kaza. Misali da aka galibin ababai na buƙata na yau da gobe, duk inda za ka kai ruwan sanyi ka sha galibi riyal 1 ne. Akwai babbar kwalba riyal 2, lemon kwalba riyal 1, akwai na riyal 2. Duk an ba mutum bita akan wannan. Idan an shiga za a amfani da banɗakuna galibin su water system ne, ga yadda ake amfani da galibin ka gama amfani da shi za ka buga ruwa ya ja dan ka bar wa na wajen ka shi ma wurin ya zo ya same shi a tsaftace. Duk waɗannan ababai ne idan za ku shiga lifta ya kamata lifta ta zama kaza, ga inda ake rubuta kaza, ga adadin mutane, ga adadin kilogram da lita lifta take ɗauka. Idan lifta ta mutane suka wuce wannan to za ka iya tsayawa da su, bene hawa a garin ta tsaya da kowa tafiya. Kaga ya za su. Duk waɗannan matsaloli ne. A ba ka ɗauko mutum daga karkara bai taɓa rayuwa ko da a harkutan local government da su kawai idan shi a jidda ga fitilu da magana daga nan ya rikice. Kawai sai dai baka hannun sa inda kai da shi. Idan ka zauna a kan yadda alhazai suke za ka ji sauƙin. Ka san akwai wani Alhaji daga sauka a Jidda kawai yadda ya ga abubuwa gaba ɗaya waɗanda bai taɓa tsammanin zai gan su ba shi daga lokacin kawai sai kwakwalwarsa ta buga. Kar ka mamaki a ina aka ɗauko shi daga nan ko daga ina yake ya zo da su aiki.
In ma ya taɓa shiga babban birnin jihar su nawa ya shiga, kuma sau nawa ya shiga ba wuta. Gani kaga wannan rikici ne. To waɗannan ababai ne waɗanda suke kiwon lafiya. Yanzu idan ka lura, ko da sayan irin umbrella ɗin nan, ka lura dukkan alhazan da suke zuwa daga Malaysia ko Indonesia sun da su yawa. Bayan da ga ɗan Indonesia da bakar riga ko wata bakar umbrella, saboda sun ba su ilimin farko da wayar da kai na farko cewa idan mutum zai amfani da umbrella ana zafi, sai dai amfani da fara dai sai ba ta da abin nan, zafin rana idan yi da ke sai koma, amma ba ka zuko maka bakin ciki, zuko zafin ranar take a jikin ka. Sai ga alhazan mu da kasuwar ne ba baka yana yau cikin abin da ya haɗa gumi ga tsira ko da wa'ada. Abubuwa ne kamar da wasa, amma hukumar alhazai sun da cewa ya kamata a ce ana wannan. Amma wallahi san yawanci za ka samu dubu dai a Najeriya kan ko lamarin da suna daban da kai. Ababai ne da kiwon lafiya da za ku koya mutane. Ya abu kaza ya faru, ya kamata ka yi kaza. Ya abu kaza ya faru, ya kamata ka yi kaza. Kuna tafiya ɗaya daga cikin yan uwan kusa da duk irin yan Malaysia, Indonesia, zai gansu da irin robar ruwa a lafiya wuya. Duk inda ake cikin gumi, zafi ya zafi, sai ga ɗan fito da an hukunta ya yi faru a jiki, ya ɗora a kansa ko ya shafa masa ko yana shafa a masa. Saboda zafin ranar ya fi ƙarfin yadda wai zafin wajen. Saboda haka sai ga ba su jigata da yawa ba haka irin yadda ɗan kankanin abu in ya kama wa mun jiga. Saboda duk a cikin bita ana koya musu wannan. To amma yanzu mu a bita mai ake koya gani da akan dai ɗauko malamai, kuma galibi duk wanda yake ofisa sai ɗauko wanda yake goyon bayan cikin malam, ba wanda zai wa mutane amfani ba. Shi so yake yawa malamin gata, ba alhazai ke wa gata ba. Shi ne son zuciya na Najeriya. Zai je ɗauko wani malami ɗan unguwarsu ko ɗan lokacin gama wanda ya sami na kai cewa ni na ba da sunanka, amma baya tsaya ya kalli cewa me amfanin da wannan malamin zai wa al'umma. Kaɗan da cikin mutanen da suka zama wannan. Da al'amuran ku gaba ɗaya suke zama a lalace. Kuma dukkan waɗannan al'amura ne wanda suke amana za a tambaye mutum a kan su ranar tashin kiyama, ba wai abu ne na wasa. Na akan Ya mutu ya bar mamansa, mahaifiyarsa da mahaifinsa da kuma wa? Abu ne mai sauƙi wannan. Iyayensa dai za a kowanne za a ba shi da cikin shirin dukiya. Wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu. To sai yanzu ba ma wala aulad da ne. Tunda dama wala da babu rabon gado, ko mace ko namiji sunan shi wala, ko ɗaya ko dubu sunan shi wala a babu rabon gado. Shi kenan an bai wa uba wato aka su dukiya kashi ɗaya an bai wa uba, kashi ɗaya an bai wa uwa, ba sauran kashi uwa. Su kuma yayan nasu nan guda nawa ne? Maza biyu, mace ɗaya. To kaga wannan kila a madadin a ce a kasa shi da sai a kasa gida 12, shi zai ci. Idan a kasa gida 12, kashi biyu na uba, kashi biyu na uwa, saura kashi nawa? A saura kashi takwas. Su maza, duk namiji da ya kamata ya samu rabon mace biyu. Duk namiji ya kamata ya samu rabon mace biyu don ka'idar da zaka yi wasu zaɓe sai da in dai ka ɗauka matsalan gaba ɗayan ku daga sitta ne, shi kenan uba kashi ɗaya, uwa kashi ɗaya, abin da ya rage sai a rabawa ƴaƴan, kowane namiji a ba shi rabon mace biyu. Abin nan da ya rage sai a kalle shi nawa za a raba yadda kowane namiji zai samu rabon mace biyu, shi kenan. Ka ga ba ka da matsala a kai. Wannan tana daga cikin matsalolin da kuma ke so. Na'am. Yanka wanda yake na hadaya, wanda ya aikin hajjin tamattu'i ko wanda ya aikin hajjin kirani zai yanka, a can ake raba. Yanka na fidiya ka iya yi a can, ka iya yi a nan. Duk wanda kai yayi. Kaga bambanci kenan tsakanin fidiya da hadaya. Ina da sai mu dakata a kan haka, sai kuma yammacin gobe idan Allah ya yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.